Kuma in wani yana ji, wannan ma na faɗa musu, sai dai in ba su sani ba, nace in wani yana jin cewa ina kira nan ne domin mutane su bi ni, don Allah kada ya bi ni. Kuma ba ma su ba ma, wannan ma har ma ina iya cewa ina roƙon Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa, in ya san a zuciyata ina yin addinin nan dan abi ne, Allah kada ya abi. Sannan su kuma da suke ganin jama'a kayansu ne, za su iya malƙwaye jama'a. Nake cewa idan mutum yana jin shi ya kawo jama'a, to ya kwashe mutanen sai gaba. Ni ban kawo ko mutum ɗaya ba cikin wannan harka, Allah ya kawo mutane. Amma mutum yana jin ya zo da mutum ɗaya, ya ɗauki mutumin sai ya gaba. In kuma ya zo da miliyan, ya kwashi miliyan ɗin sai ya gaba. Anya kamfen ne na siyasa muke, muna neman yardan Allah ne, ba yardan mutane ba. Ba kamfen muke muna neman ƙuri'a ba. Kuma ƙarfinmu ba shine yawan mutane mabiya ba, ƙarfinmu shine ɗamfaruwarmu da Allah ta'ala. In Allah ya yarje da aikinmu, to shikenan, alhamdulillah. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah.
Misali a yi
Al'amari na Allah ne, in ya gwada ya ga kun yi masa, sai ya ba ku nasara.
Sai wani ya samu photocopy.
Ba da buyagin bu ne ake nasara ba. Mun ga ma ko na siyasan duniyan ma, balantana ma inda ma ko da dabara suke da siyasan duniya din ma, mun ga cewa inda dabara ba ta dabara ma ba ta a siyasan duniya balantana
Haka nan kama duk ya zaga kowane ya ɗauka amana ce aka gaya masa, ya riƙe, amma abin yana Sun rubuta a cikin wannan Ta ce ɗaya daga cikin kuma a sami in an kama wasu an tsare a kurkuku musu rubutun abin da wani ya faɗi dangane da shi haddasa hannu ana.
don idan mu Ya gani. Ya ga abin da ya lokacin da malami ya nan